Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da dumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Halin da ake ciki a yanzu haka dangane da irin abubuwan da suke faruwa a wannan ƙungiya ta AES da kuma irin matsalolin tsaro da suke faruwa a yanzu haka, wanda mutane da yawa fatan su a koda yaushe shine a kawo ƙarshen matsalar tsaron da ake fama da ita, da kuma yadda wasu da yawa suke so su kawo makirci cikin ƙungiyar AES. Ku biyo mu har ƙarshen wannan labarai domin ku ji yadda a yanzu haka waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Wanda mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da dumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Wanda a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali suka ci gaba da barin wasu al'amura da suke faruwa a wannan ƙasa ba tare da an ɗauki mataki ba, to tabbas a yanzu haka waɗannan ƙasashe za su yi da na sani, dangane da yadda wasu da yawa a yanzu haka fatan su a koda yaushe shine a samu sauyi akan irin al'amuran da suke faruwa na ci gaba a waɗannan ƙasashe, musamman a wannan ƙungiya ta AES. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu wannan ƙungiya ta AES tana fafutuka wajen ganin cewa ta kare lafiyar mutanen ƙasar Nijar da na ƙasar Mali da kuma na ƙasar Burkina Faso gaba ɗaya. Wanda duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa tabbas zai bayyana cewa a yanzu haka wannan ƙungiya fa tana matuƙar ƙoƙari wajen ganin cewa ta kawo sauyi a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka shaida ne a kai. Wanda muna fatan a koda yaushe Allah ya kawo ƙarshen maƙiya wannan ƙasa da kuma maƙiya wannan ƙungiya ta AES, domin a yanzu haka wasu fa burinsu shine su tarwatsa wannan ƙungiya ta AES. Kuma mai sauraro, ka san cewa ita ce wannan ƙungiya ta ɗaya wadda a yanzu haka aka kafa ta, wadda take taimakon waɗannan ƙasashe gaba ɗaya ba tare da gazawa ba. A yanzu haka wasu al'amura da suke faruwa wanda ya kamata a ce ka saurara ka ji a dangane da al'amuran da suke faruwa, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har ba wannan ƙungiya, to tabbas fa ci gaban da ake samu zai salwanta a banza. Ga waɗannan cikakkun labarai, ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Shi ne gaskiya. To kashi, idan dai kuna tine lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar nan tamu, ɗaya daga cikin abin da munafukai suka faɗi, musamman wanda suka yi gudun hijira da su kansu Turawa, cewa suka yi wannan ƙasar da wuya ta kai mako ɗaya, biyu ko uku, wannan ƙasar da wuya ta kai wata 3. To ai kara taka Allah na tashi, su ba komai ba ne. A kwana a tashi, da yardar Ubangiji mai kowa mai komi, ƙasar mu tana tahi, tana tahi duk da abubuwan da akwai, duk da matsalolin da ke akwai, ƙasa tana tahi. Saboda shi ci gaba da ake faɗi ba abu ba ne da za a samu a gajeren lokaci, bayan da dai sanin kowa ne ƙasa ta yi kusan shekara 100 tana ƙarƙashin mulkin mallaka. Nijar fa baiwa Allah ce, Allah ne ceto ta. Saboda wannan ƙasar, inda ba a tashi aka yi wannan juyin mulki ba, da yanzu da nake magana ba ma da ƙasa. Eh, ba ma da ƙasa. Akwai ƙasa muna zamana a ciki, amma ba mu muke mallakar abin da ke gare ta ba duka. To wannan yasa jama'a, al'umma ta Nijar ta tashi ta kawo goyon bayan ta dafifi. Kuma har yanzu da nake magana, 'yan Nijar.
Saboda ba a tashi a ce a gamu duka a lalace, a'a. Ba a rasa mutane 'yan kalilan wannan kuma haka Allah ya duniya, na sha faɗin haka. Wayanda a ganin su dai wannan tafiyar ba za ta je ko ina ba. To tafiya ta yi nisa. Tafiya ta yi nisa saboda a yau mun kai matsayi wanda ba ma jin kira. Wato kamar jirgi ne, in kana shiga ka shiga, in baka shiga kai ka sani, ya tafi. Jamhuriyar Nijar lalle aziman, kamar na gaya muku, a gajeren lokaci da mamaki da wuya a ce kowa ya yi murna ga abin da ya gashi komi alhamdulillah, ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Yau ƙasashe da dama har yanzu suna fafutuka, suna faɗi ka tashin ganin sun kyautatar da rayuwarsu. Balantana mu, inda ma ba a sa mana waton dabaibayi, inda ma ba a tada mana hankali, inda ma an ƙyale mu, an sa mana ido, a bar mu mu yi rayuwarmu. To balantana duk da faɗi ka tashin nan da ake na gina ƙasa, ba a ba mu lahiya ba. Ba a ba mu lahiya ba ta kowane fanni. Duk abin da aka iya yi a nema a gurfanar da tafiyan nan, ana nan ana yi. Turawa suna ci gaba da yi, ba abu ba ne da za su bari, kuma al'umma ku san da sani ba bari ba ne za a yi. To kashi. A ranar Subdu na fito na muku magana bisa kan al'amura na ci gaba da aka samu, har na ɗauko muku zancen cimaka. Wannan gaskiya ne, kuma wani lokaci akan manta da haka. A ranar Asibiti na yi mantuwa ta gaya muku wani abu wanda a yau dai, to kaji, da wuya ka gan shi. Na farko in sanar da ku cewa shi kan kansa shugaban ƙasa cewa yi baya ƙamna kowa ya ba sa taimakon abinci. Duk ƙasar da ta ce za ta ba mu abinci, a'a, mun yahe. Mun yahe, in kina iya ba mu taki, ki ba mu taki. Amma a kawo mana abinci, tsohuwar dawa, tsohon alkama, tsohon hatsi ko wata tsohon shinkafa. Abdurrahman Tchiani ya ce baya so, baya so. Kuma abin ya tabbata a yau, yau sharbanmu. Muna ci abin da muka noma wanda ke akwai, in akwai. In ma wata oda za a yi, ana iya yi, a ba 'yan kasuwa dama su yi oda abin da suka yi oda kaɗan kalilan, daidai ruwa daidai tsaki. In to kashi. Shekaru da suka wuce aru aru a lokacin mulkokin siyasa, kai har mulkin soji wasu da dama, idan ba ku manta ba, kowace shekara a daidai wannan lokaci ko ƙarshen damana, idan an yi shibka an ƙare an yi noma, sai ka ga an yi kiran wani zaman taro babba inda za a tara jakadodi, ambasadar ambasadar na ƙasashe, a ce musu, to fa jamhuriyar Nijar bana damana ba ta yi gyara ba, muna da gurbin cimaka, muna son ton kaza, ton kaza na abinci, babu cimaka, ba ta isa ba. A jihar Maradi an yi rashin ton 100,000, a jihar Zinder an yi rashin ton 50,000, a jihar Tawa an yi rashin ton dubu kaza, a jihar Tillabéri, sai a tattaro, a tattaro, a gaya ma jakadu nasaru da ke gaba. To kashi, a ce musu, to ga abin da muke buƙata. Mu fa damana bana ba mu same ta ba. In kun ba ku kama mana ba, yunwa za ta kashe mu. Wannan abin jama'a ba almara ba ce kuma ba labari ba ne. Kun san da shi, tuna muku ne nake saboda ku jinjina ma tafiyar nan da ake a yau. Wannan abin an tsaida shi. CNSP bai taba kiran jakadu ba. Tun da CNSP zo, kun taba ji an yi wani zaman taro babba inda aka kiran jakadu a ce musu gashi muna da déficit alimentaire, ba mu da abinci a bana, gashi wuri kaza mun yi rashin cimaka, wuri kaza mun yi rashin cimaka? Kun taba ji? Shekara 3 yau babu. Ko da an yi wani taro sai dai a ce an yi, alhamdulillah, an yi kaza, an yi kaza, ga abin da gwamnati ta ɗauka, ga matakan da ta ɗauka. Gwamnati ke ɗaukan matakai. To kaji. Kenan wannan bikin da ake nan ana shirye-shiryensa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Wanda fatan da muke a koda yaushe shine Allah ya ci gaba da kawo mana sauyi akan wasu al'amura a waɗannan ƙasashe namu gaba ɗaya. Domin duk wanda ya kasance yana kishin wannan ƙasa ta Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, To ba zai so irin abubuwan da suke faruwa ba a yanzu haka. Domin mai sauraro, ka san cewa akwai wasu wanda burinsu a koda yaushe shine su kawo tsaiko a cikin wannan ƙasa ta Nijar gaba ɗaya da kuma ƙasar Malin da kuma ƙasar Burkina Faso. Wanda duk wanda ya kasance yana bibiyar al'amuran da suke faruwa zai tabbatar da cewa akwai maƙiya waɗanda suke kawo hari babu dare babu rana a cikin wannan ƙasa. Kuma Allah ba zai bar su ba, dole sai ya hukunta su akan irin abin da suke shirin kawowa cikin wannan ƙasa. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Haka zalika mai sauraro, me kake gani ya kamata a yi wanda mutane da yawa a yanzu haka za su yi la'akari da abubuwan da suke faruwa kuma su ringa ba wa shugabannin nan shawara akan yadda za a tafiyar da mulkin tsarin wannan ƙasa da kuma wannan ƙungiya gaba ɗaya? Domin mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka idan har dai wannan ƙungiya ba ta tafiya yadda ya kamata, to tabbas za a ga cewa fa ci gaban da ake samu ba zai kawo wani ci gaba ba wanda mutane da yawa za su yi alfahari da shi. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka burinka a koda yaushe shine ka ga cewa fa an samu sauyi a waɗannan ƙasashe. Kuma a yanzu haka mu ma fatan da muke kenan a koda yaushe, wanda muna fatan Allah ya kawo mana sauyi a waɗannan ƙasashe namu gaba ɗaya. Kuma Allah ya sa a yanzu haka duk wani wanda yake so ya kawo ƙarshen wannan ƙungiya ta AES, Allah ya kawo ƙarshensa a cikin gaggawa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a yanzu haka. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Muna fatan Allah ya ci gaba da kare mana ƙasashenmu gaba ɗaya. Kuma Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana ƙasashenmu wanda a yanzu haka mutane da yawa burinsu a koda yaushe shine su ga cewa an samu koma baya akan wannan al'amuran da suke faruwa. Mu dai yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.